Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana. Shiri ne da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi. A wasu lokutan ma mukan kawo muku binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa ya gagar misali. To a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana za ku ji yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama wata kasir guma barauniya wacce ake nema ruwa a jallu.
Kawai zan je siyan abu, kawai in na ga waya sai na ɗauka. Ban san sunan guraren ba, sai dai a kai ni.
Wa yake kai ki wuraren?
Mai adaidaita sahu.
Kazalika al'umma na ci gaba da kokawa dangane da tsadar abin hawa, inda wasu suka kwammaci su taka sayyadar su.
A yanzu ni a tsarin rayuwata gaskiya ni yanzu mashin ko kyauta ka ban, sai dai in kamar ranar Juma'a zan je masallaci in zuba masa mai in hau. Kuɗin da nake samu bai cancanta ba yadda ko da yaushe in zuba masa mai ba.
Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta jihar Kano ta ce a shekarar da muke ban kwana da ita ta samu nasarar kakkaɓe masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wata kotun musulunci ta yanke wani mutum hukuncin ɗaurin wata 2 kan damfarar tsohuwar matarsa. Akwai sashin nan na kundin hikaya, daga bisani mu karkare shirin da sakonninku da kuka turo mana masu saurare dangane da labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin Rikicin Duniyar da ya gabata. To ɗanlan labaran da ma wasu na banta ajibi da ban tausayi na nan tafe a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana da ni Hajara Adam Ladan yar mutan Ajuma zan gabatar, nake cewa ai sauraro lafiya. To za mu yaye labulen shirin Rikicin Duniyar ne na wannan rana da wannan batu dai da ke ci gaba da yamu tsatso a shafukan sada zumunta da ma kafafen yada labarai na wannan dai ƙasar gumar barauniyar mai suna Shamsiya, inda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta nasarar kama matashiyar wanda ta kware mutuƙa wajen siddabarin sata, wanda ba ta gidaje ba ta shaguna. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan a shafinsa na Facebook, sannan kuma azantawarsa da manema labarai ya ce lamarin wannan matashiya domin ta kere dukkanin tunanin mai tunani.
Tun farkon shekara ta 2024 mun yi ta samun ƙorafe-ƙorafe daban-daban daga unguwanni daban-daban. Akwai wata matashiya wadda ake zargin tana shiga gidan matan aure, shaguna na mata da kantuna ta nemi su sata, musamman satar waya, wanda kuma ba iya nan abin yake tsayawa ba. Bayan an yi satar waya, in akwai kuɗi a account ko akan SIM ɗin mutum, gaba ɗaya a sace. Wani abu an same shi a police station daban-daban, ƙorafe-ƙorafen wanda dabara suke yau idan suka je nan area, gobe sai su je nan. Ita wannan matashiya sun ƙware wajen amfani da adaidaita sau, wato tana shiga tana ɗaukowa wayar sai su fita a guje, wanda kuma akwai waɗanda take kaiwa na musamman, wanda kuma daga nan akwai wanda ake zuwa ake siyar da wayoyin a wurinsu, sannan kuma wanda yake aiki ta ɓangaren transfer shi ma daban yake. Ita ce jagorar wato wannan runduna ta barayi, wanda kuma da ƙorafe-ƙorafen yayi yawa daga wurare daban-daban, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ba da umarnin duk inda take a kamo ta, kuma ko wasu waye suke aiki tare da ita a tattaro su. Ranar 21 ga watan 12 na wannan shekara ta 2024 'yan sanda sun kai ga kama wato Shamsiya, wato wanda aka same ta, wanda daga nan kuma aka dawo da ita ranar 21 ga watan 12 na wannan shekara ta 2024 da ta gabata zuwa babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Da aka fada da bincike, ta tabbatar da cewa ita barauniya ce, kuma ta je wuraren ma da ba za ta iya tuna ba dan abin ma da yawa.
To ita ma matashiyar ta magantu, abin mamakin shine babu wata alama ta nuna dama a tattare da ita.
Me sunanki?
Shamsiya Yusuf Adam.
Shekarunki nawa?
19.
A ina kike da zama?
Brigade.
To ga ki a wajen 'yan sanda, ba mu labarin duk abubuwan da yake.
Kawai zan je siyan abu, kawai in na ga waya sai na ɗauka. Ban san sunan guraren ba, sai dai a kai ni.
Wa yake kai ki wuraren?
Mai adaidaita sahu.
Kuna tsaya a unguwarku?
Mm.
Me yasa ba ku tsaya a unguwarku?
Kawai.
Kin ɗauki tsawon wani lokaci kina wannan abu?
Gaskiya zan yi wata 5 ko 6.
Kamar to za ka ce a taƙaice wayoyin da kika sata, kin saci wayoyi sun kai guda ɗari nawa?
Gaskiya su 20.
Ake baki yanzu nan ma sama da mutum 20 sun zo Bompai ba da wannan kes a kanki. Ya kike da wayan in kin sata?
Kawai siyarwa nake. Siyarwa.
Ana sai da ita kamar nawa ko nawa ko nawa?
50,000, 30,000, 20,000.
Me yake yi da kuɗin?
Kawai kayan shaye-shaye nake siya.
Kamar me da me da me?
Syrup, zai sigari.
Har sigari kina sha? Wancan waye a kusa da ke?
Abba.
Ya kuke da shi?
Kawai ina siyan mai ne.
A wani alaka ne ya haɗa ku?
Kawai siyan mai nake yi.
Da wayoyin? Ya ce saurayinki ne a baya, har ya faɗi dalilin da ya sa kuka rabu. Me gaske?
Eh, sai kuma nake siyan mai da waya kawai.
Sai kuma kuna to.
To ke kina da iyaye?
Mm.
Suna ina?
Suna nan.
Sun san wani abin da yake yi?
Gaskiya sun sani.
Sun sani. Ta dalilin me kika ce sun sani?
An taɓa kama ni na kira su.
Sau nawa aka taɓa kama ki a baya?
Gaskiya su bai fi sau biyu ba.
An taɓa kama ki. Akwai wata nadama da yake kina matashiya wadda ya kamata a ce yanzu ke kin gyara rayuwarki ba a ce kin yi aure?
Gaskiya ba komai kawai.
Wa ya koya miki shaye-shaye?
Ƙawayena ne.
Eh?
Ƙawayena.
Kaico, to su ma wasu daga cikin waɗanda ta yashe su sun bayyana yadda lamarin ya kasance.
Wannan yarinyar ranar 25 ga watan August ta shigo gidana, August 2024 ta shigo gidana ta tambaye ni, "Salamu alaikum, idan Allah ina mai shagon nan?" Na ce mata gani. Sai ta ce mini wai kina yin huluna ne? Sai na ce mata ni bana yin hula, amma tunda ni sabo zuwa ce a layin ko bara na miki kwatance. Sai na mata kwatancen wani waje. To a cikin kwatancen nan da nake mata ta ɗauke hankali na, ta ɗauke min wayata akan keke.
To wannan Shamsiya ta zo gidana on 29 November, ta ce ta zo makeup. Farko ma dai gidan makociyata ta je ta fara ce, ta ce da Allah tana so a raka ta inda ake yin makeup. To sai makociyarta sai ta haɗa ta da yarinya kusan age ɗinta haka. Sai ta ce to ta rako ta gidana. To da suka zo da ta kawo ta ita sai ta tafi, sai take bani labari ta ce ai wannan yarinyar kawarta ce, an kusan bikinta ma dai take ta bani labari akan ta, ta ce ai ita ma amarya ce an kawo ta gidan nan kusa, ta nuna min wani sabon gida.
Ita wa kenan?
Ita Shamsiya.
Ta ce amarya ce ita?
Ta ce amarya ce ita, wata bata yi wata ɗaya ba da bikin an kawo ta nan kusa da mu. Take cewa ai yanzu bikin ma da za a yi na dangin mijinta ne, saboda haka mata kwalliya sosai in fito da ita saboda za ta shiga dangin miji. Muna cikin haka ni sai na je zan yi in yi alwala in yi sallah, na bar wayoyi na guda biyu a falo, amma mai aiki na tana falon. To ita ta tsuguna za ta saka wayar ta caji, ita kuma Shamsiya ta ɗauki wayoyi na guda biyu da iPhone da Samsung ta ɗauka akan kujera ta fita. Daman tana ta waya tana cewa ai za a kawo mata kayanta ne, tana yin kwatancen gidan. Sai daga baya na gane masu adaidaita sahun take kwatance, suka zo suka ɗauke ta, suna ɗaukan ta suka yi gaba.
Tuni dai rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta cafke wannan saurayin nata wanda idan ta sato wayar take kai masa, da kuma wannan mai a daidaita sawun nata wanda in ta je ta yi satan yake hoɓɓasa domin ya ɗauke ta. To wannan shi ake kira babban al'amari, ko ma a ce wuce tunanin mai tunani. Mace dai madubi ce wanda ake zato idan al'umma suka kalli madubin nan za su yi koyi da al'amuranta. To Allah ya shirya da ita, da fatan kuma hukuncin da za a yanke mata ya yi sanadiyar shiriwanta. Amin summa amin. To al'umma dai na ci gaba da kokawa kan matsalar sufuri a sakamakon tashin goron zabo da man fetur yayi tun dai a sanadiyar janye tallafin mai da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yayi, inda wasu suka ce sun gwammaci su taka sawayensu zuwa inda za su sakamakon yadda kuɗin ababen hawa suka zama abin firgici ga mahaya ababen hawar, inda wasu matini suka takaita ziyarce-ziyarce da zuwa bukukuwa musamman ma mata. Wakilinmu Nasiru Muhammad Zangina Rimin Kebe ya zanta da wasu al'ummomi dangane da yadda suka rungumi tafiyar kafa ba wai don tsinka jini ba, sai dai don lamarin da suka ce kuɗin sufuri ya gagari mai ƙaramin ƙarfi.
Gaskiya a yanzu an fa tafiya kafa da ƙazaranci, ziyarta ta 'yan uwa ta yi karanci, ko biki ne ta in baka da kuɗin mota na kirki kuɗi ya ninka gaskiya fiye da da. Al'amura sun canja yadda ba a zato. Akwai matsala a wurin talaka, tafiya za ta gagare ka ta 2,000 3,000 ba za ta samu ba, sai ka yi dauriya a wannan rayuwa. A yanzu an fi da tsanani gaskiya a wurin talaka, a wurin zumunci. A yanzu ni a tsarin rayuwata gaskiya ni yanzu mashin ko kyauta ka ban, sai dai in kamar ranar Juma'a zan je masallaci in zuba masa mai in hau. Kuɗin da nake samu bai cancanta ba yadda ko da yaushe in zuba masa mai ba in yawo a kansa. Na yi mashin ma kala kala har guda uku, amma a yanzu a wannan tsadar rayuwa in za ni ƙauye da man 500 ma nake zuba in je ƙauye, amma yanzu galan sai ka sa 5,000 banda juyan da zaka kashe ka je ka dawo.
To gaskiya dalilin da ya kawo wannan abu dalili guda ɗaya ne, dalilin tsadar rayuwa. Wani tafiyar da zai yi a ₦50 ta koma ₦100, gani yake ya gwammace a ce tafiyar gaba ɗaya idan ya dawo gida zai iya yin amfani da kuɗin. Wani kuma ba ma shi da kuɗin kwata-kwata, ba shi da kuɗi, tafiya ta kama dole haka za a yi haƙuri a tattaka a ƙafa. Tafiyar ƙafa yanzu ta fi yawa a cikin unguwanni. Tafiyar ƙauye kuma tsakanin da Allah ta yi nisa, kuma kuɗi ne mutum ba shi da shi, ba yanda za a yi haka biki ko mutuwa ko suna, wani sa'ilin ma sai dai a yi a waya a ce wance ashe ta rasu, Allah ya Ji kanta, Allah ya mata rahama. Tsadar rayuwa ce, ba shi da kuɗi, shi kanshi mai gidan ma yana fafutuka yadda zai iya samo abin da za a ci, kuma a zo a ce ga wannan ta kama, to dole haka za a yi haƙuri.
A taƙaice dai tsadar mai ce. Abin da za ka duba ka gani, a da lokacin da man yana da sauƙi, za ka ga nan da nan ma idan mutum zai tafi sai ce sai ya hau adaidaita sahu. Su kansu masu adaidaita sahun lissafawa suke su ga na nawa suka siya kuma nawa ne zai haɗa musu wannan kuɗin. Ba ma ta riba ake ba, ribar ba wata ta zo a zo mu gani ba ce. Duk wani abin da ka sani ma sufuri, in dai na sufuri ne, to ya ragu. Saboda yanzu mutum ya gwammace da ya tafi ɗan nan da inda yake ganin da zai iya zuwa a ₦50, aka ce mai 100, kuma ya ga ba nisa ba ne, gara kawai ya taka da ƙafarsa.
To mu dai sai dai mu ce da fatan mahukuntan da abin ya shafa za a yi duba da wannan lamari na sufuri, kuma muke roƙon Allah ya ci gaba da hore mana da abin da za mu biya kuɗin wannan sufuri har ma mu ci mu sha. Amin summa amin. To wata kotun musulunci ta yanke wani matashi hukuncin ɗaurin wata 2 kan damfarar tsohuwar matarsa. Kotun da ke zamanta 'yan alluna na karamar hukumar Fagge ta yanke hukuncin ne bayan samunsa da laifin bawa tsohuwar matarsa rasit bogi na kuɗin abincin ɗansu. A yayin gurfanar da wanda ake zargin, ya amsa cewa ya je wani shago ne da aka buga masa rasit ɗin bogi na naira 50,000 da ya bawa tsohuwar matar tasa. Ya shaida a kotun cewa unguwar Mandawari aka buga masa rasit ɗin bogi na naira 50,000 ɗin. To mai shari'a Kadi Nasir Abdullahi Muhammad ya yanke masa hukuncin ɗaurin wata 3 ko biyar taron naira 50,000, ya kuma ba da umarnin a yi masa bulala 10. Kaico, wannan dai shi ake kira tsautsayi koma kan mashekiya. To Allah ya kyauta. Mai sauraro, kada dai ka sha'afa, kana sauraron shirin Rikicin Duniyar ne kai tsaye daga nan Ammasco Radio da ke yada shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na FM. Za a iya sauraron mu kai tsaye a duk inda ake a faɗin duniya a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng ko kuma a manhajojin na Radio Garden da Zaino har ma da Tune In, duka dai a Ammasco Radio. To kafin shirin ya daura, bari mu leƙa domin karɓan wannan sako. Daga zarar mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina masu buƙatar huta takaicin abin kwanciya ko kuma masu ciwon baya da kaka na kayan rashin samun isasshen bacci cikin nutsuwa saboda rashin kyawun abin kwanciya? To albishirinku, Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures, dila na kowane irin nau'ikan katifofin Royal Foam kamar su Royal Gallant, Marvel, Economic Royal Elite, Orthopedics wato ta masu ciwon baya, da murmushin amarya da kuma hadika ture, har ma da masu muggan mafarki saboda rashin samun nutsuwa akan abin kwanciya, ko ku amare masu son kece renin katifar kwanciya, har ma da uwar gidan da take son faranta wa mijinta ta hanyar sake abin kwanciyarta, har ma da katifar yara da fulo masu inganci kala-kala. A don haka Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures na maraba da ku domin samun dukkanin nau'ikan katifar Royal Foam da mafulallukan masu laushi da sanya bacci cikin nutsuwa. Za ku iya samun Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures a shagonsa da ke lamba 5 Ibrahim Tayarot, daura da Garba Karfe Fage, ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe su akan lambar waya 08025716838. Katifin Royal Foams, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Madalla, wannan kenan. Barkanmu da dawowa a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda masu iya magana ke masa lakabi da mai rai ake yin sa. Ni ce Hajara Adam Ladan yar mutan Ajuma ke gabatar da shirin a wannan lokaci. Hukumar kula da yawan jama'a ta Najeriya ta sanar da cewa ta yi wa yara sama da miliyan 10 rijistar haihuwa cikin watanni 3 da suka gabata. Rabi'atu Abdulrahmanu na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Wannan ci gaban ya nuna yadda ake karɓar shirin rijista haihuwa a ƙasar, wanda ita ce mafi yawan jama'a a Afirka. Shugaban hukumar, Alhaji Nasir Isa Kwara, ne ya bayyana wannan alƙalaman a yayin taron manema labarai da aka gudanar bayan ziyarar da mai ɗakin shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, wadda ta karrama jariran farko da aka haifa a shekarar 2025 a asibitin Asokoro da ke Abuja. Shugaban ya ce an samu karɓuwar rijista haihuwa sosai a sassan Najeriya. Da yake wakiltar shugaban hukumar, kwamishinan ayyuka na jihar Katsina, Bala Banya, ya ce NPC na aiki tukuru domin tabbatar da cewa duk wani jariri an yi masa rijista ko a ina yake a Najeriya. Ya ƙara da cewa haɗin gwiwar da aka yi da asibitocin kula da lafiya.
A matakin farko da kuma amfani da sabon tsarin zamani ya taimaka sosai wajen samun wannan ci gaban. A cewar Balabanya, rijistar da aka yi ta haɗa da sabbin haihuwa da kuma yara ƙanana 'yan ƙasa da shekaru 5 waɗanda ba a yi musu rijista ba a lokacin haihuwarsu ba. Ya ce yanzu NPC ta mayar da hankali wajen waɗannan yara domin cike giɓin rijistar. A baya, babban daraktan hukumar Dr. Telson Osifo Ojogon ya sanar da cewa an shirya kafar cibiyoyin rijistar jarirai sama da 4,000 a faɗin ƙasar nan don sauƙaƙa aikin rijistar haihuwa. Rabia Abdulrahman Hassan, Rikicin Duniya.
To Allah ya daɗa raya mana. To yanzu kuwa sai batun ta'addanci, inda 'yan bindiga suka halaka wata yarinya 'yar shekaru 7 da wasu mutane biyu a wani hari da suka kai ƙauyen Kuka da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna. Kazalika a dai jihar ta Kaduna, sanatan Kaduna ta Tsakiya Lawal Usman Adamu ya tsallake rijiya da baya a wani hari da 'yan ina da kisa suka kai masa. To bari dai mu je ga Hauwa Awal Muhammad domin jin waɗannan rahotanni.
Sanatan wanda aka fi sani da Mr. La ya sanar da haka ne a cikin dare jim kaɗan bayan faruwar lamarin. Daga ƙarfe 10 na dare ranar Laraba ne Mr. La ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa Allah ya yi masa gyaɗar dogo bayan harin neman kashe shi da aka yi. Sanarwar ta sake da wuya mutane suka yi tsokaci a kai, a yayin da wasu ke jajantawa da taya shi murnar samun kubuwa, wasu kuma sun ƙara nuna damuwa kan taɓarɓarewar sha'anin tsaro. Wasu kuma sun bayyana damuwa cewa idan har babban mutum kamar su zai shiga irin wannan yanayi, to ina ga talaka. Sanata Lawal Usman Adamu shine shugaban kwamitin majalisar dattawa kan ilimin bai ɗaya a matakin farko. Kazalika wannan na zuwa ne daidai lokacin da wasu rahotanni suka bayyana yadda 'yan bindigar suka kutsa ƙauyen ta hanyar wani gari mai suna Unguwar Mission, inda suka kashe mutum biyu da yarinya. Haka kuma sun kwashe shanu da kayayyakin shaguna a yankin a yayin harin. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya bayyana cewa an tsinci gawar yarinyar a kusa da wani daji bayan 'yan bindigar sun gudu. A cewarsa, 'yan bijilanti sun bi sawun 'yan bindigar zuwa dajin Uragi da ke jihar Neja, inda suka kwato shanun da aka sace. Shugaban ƙungiyar Birnin Gwari Ishaq Usman ya tabbatar da faruwar lamarin, amma bai bayar da cikakken bayani ba. Haka zalika jami'an 'yan sandan jihar Kaduna har yanzu ba su ce komai ba kan wannan harin. Hawwa'u Awal Muhammad, Rikicin Duniya.
To Allah ya daɗa tsare mu ya kuma ci gaba da bankaɗo mana waɗannan masu aikata muggan laifuka. Idan ko masu shirwa ne, Allah muke roƙon su da ya shiryar da su. Ita ko wannan yarinya, Allah muke roƙo ya kyautata makwancinta, ya ba iyayenta juriyan haƙurin rashin ta. To wannan na zuwa ne daidai lokacin da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano ƙarƙashin jagorancin babban kwamandar ta Abubakar Idris Ahmad ta bayyana irin nasarorin da hukumar ta samu a shekarar da muka yi ban kwana da ita. A yanzu zantawarsa da manema labarai, mai magana da yawun hukumar Sadiq Muhammad Mai Gatari ya ce a shekarar ta gabata sun samu nasarar kama mutane 1,340 waɗanda suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Alhamdulillah, bayan da shekara ta zo ƙarshe, muna mai sanar da al'umma irin nasarorin da wannan hukuma ta samu a nan jihar Kano. Nasarorin sun haɗa da kama mutum 1,345 wanda laifukansu suke alaƙa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Daga cikin waɗannan mutane, mutum 1,301 maza ne, sannan 44 mata ne. Haka zalika mun samu nasarar ƙwace kayan maye wanda suka haɗa da tabar wiwi, hodar iblis, shafara ga aljan, tramadol, codeine da dai sauransu, wanda nauyinsu ya kai kilogram 8,430 da wasu 'yan abubuwa. Daga cikin waɗannan abubuwa da aka ƙwace, abin lura shine kama sama da ƙwayoyi miliyan 5 na ƙwayar tramadol a lokaci ɗaya akan hanyar mu ta Zaria zuwa Kano. A daga cikin abin lura a waɗanda muka kama kuma akwai Lawan Sani Hobe, wanda bayan caka ma jami'in mu wuƙa da ya ji masa ciwo a baya, Hobe ya gudu tsawon wata 10, jami'an mu suna neman shi har Allah ya ba mu nasarar kama shi. Bayan mun kama shi, mun kai shi kotu, kotu ta yi masa hukuncin ɗaurin shekara 5 na sakamakon abin da ya aikata. A wannan shekara da ta gabata ne babban jami'inmu ya fito da salo na wani operation da ake kira Operation Hana Maye. Babu shakka wannan operation ya samu nasarar lalata ko kuma tarwatsa wajajen da ake haɗuwa don yin shaye-shaye, kama daga Filin Idi, Ɗan Agundi, Sani Abacha Stadium, Sani Abacha Youth Center da dai sauran irin waɗannan wajaje. Haka zalika, a wannan shekara mun samu nasarar kotu ta ɗaure mutum 128 wanda duka laifukansu yake da alaƙa da sha da kuma safarar miyagun ƙwayoyi. Daga ciki akwai wannan mutum 12 wanda kotu ta yi musu hukunci a rana ɗaya bayan mun same su mun kama su a filin Idi, inda kotu ta tuhume su da tattaruwa don yaɗa ko kuma aikata laifukan da suke da alaƙa da miyagun ƙwayoyi. Mun gudanar da gwaji na tabbatar da cewa mutane ba su ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda muka gwada sama da mutum 1,114. A ciki akwai 'yan takarkarin zaɓen local government wanda ya haɗa da ciyamomi da kansiloli, wanda a wannan jiha aka tabbatar kafin ka yi wannan takara sai ya tabbata cewa ba a same ka da ƙwaya ko guda ɗaya ba a cikin jikinka bayan gudanar da wannan gwaji.
To Allah ya daɗa ƙarfafa wa jami'an tsaro gwiwa domin ci gaba da ladabtar da waɗannan masu ɗabi'un, su kuma waɗanda aka kama Allah ya sa silar shiryuwansu kenan. To yanzu kuwa sai sashin nan na kundin hikaya. Ah, ya girgiza kai da sauri. Ni na isa in yi soyayya da wata baiwa? Allah ya tsare ni. Dole ne ya saita kansa kada ya jawa kansa raini a wajenta. Hakanan ya ta murmushi, shi kansa ya rasa dalilin yin haka. Juwariya kwa tsaf ta manta da wani tabo a fuskarta. Tana gama haɗa ruwan ta fito ta bar harabar, ta tarar baya cikin falon. Ta kalli ƙofar ɗakin ko ta shiga ta sanar da shi ne. Ta ɗan girgiza kai kada ta je ya kuma ci mutuncinta a banza. Ta samu wuri ta rakuɓe a gefe don jiransa. Sai jin fitowarsa ta yi yana ta wani kallonta, bai ce mata komai ba ya shige toilet ɗin. Ta ɗan ja tsaki, ko ya ce min zan iya tafiya ma. Haka ta ta zama har ya fito daga shi sai dan wani yadi da ya ɗaura ƙugunsa. Juwariya da sauri ta ɗauke idanta daga kallonsa. Kallonta ya yi ya ɗan saki murmushi kafin nan ya ɗaura fuska ya ce ki. Ta ɗago a tsorace amma bata kalli inda yake ba. Yarima ya shafi sumar kansa ya ce ki biyo ni, sannan ya cikin ɗakinsa. A sanye jikinta na rawa ta bi bayansa a tsorace. Tana shiga ɗakin ta iske shi a tsaye yana goge jikinsa cike da nutsuwa. Ta yi ƙasa da kanta da sauri. Yarima ya ce har yanzu baki san aikin ki bane? A cikin sarƙewar murya ta ce na sani. Ya ƙarasa gabanta ya miƙa mata ɗan ƙaramin ƙyalle da ke hannunsa. Jiki na rawa ta amsa. Ya koma ya zauna yana juya mata bayansa, kawai bai ce da ita komai ba. Juwariya ta ƙarasa ta tsaya a gabansa da ƙyallen a hannunta. Sai da ta ja lumfashi sannan ta rintse ido ta shiga goge masa jikinsa. Tana gamawa ta ja gefe da saurinta ta rintse idonta, ƙirjinta na bugawa akai-akai. Yarima ya saki murmushi sannan ya miƙe ya ƙarasa wajen kayansa ya ɗauki man shafawarsa. Yana shafa man yana kallon Juwairiya da ke rakuɓa a gefe, idanuwanta a kulle gam. Haka kawai sai ya tsinci kansa cikin wani irin nishaɗi. Zo ki taimaka min, ya faɗa kai tsaye yana miƙa mata alkyabbar da ke hannunsa. Ta buɗe ido ta ga ya gama shirinsa tsaf cikin wani farin yadi mai sauƙi. Ta ƙarasa ta amsa alkyabban sannan ta taimaka masa ya saka. Maganar wani bawa suka ji daga can cikin falon. Yarima ya fito tana biye a bayansa. Abinci ne kala-kala aka kawo masa. Bawan ya dukar da kai ƙasa ya ce ranka ya daɗe, sun ce na baka akan ka yi haƙuri da wannan, ya nuna abincin da ya shigo da shi, saboda dare yayi ne ba samu damar gabatar maka da abinci masu yawa ba. Yarima ya ce babu komai, zaka iya tafiya. Juwairiya ta ɗan taɓe baki, duk wannan kayan daɗin shine har da wani bashi haƙuri, tab lalle ta yarda Yarima babban mutum ne. Yarima ya kalle ta ya ga idanuwanta kyam akan abincin. Zama ya kawai ya lankwashe kafafunsa. Juwairiya ta ɗan haɗa ƙarfi da ƙarfi ta ce ranka shi daɗe, zan iya tafiya? Yarima ya girgiza kai. Juwairiya ta ce na shiga uku, wai me ke damun mutumin nan ne a cikin zuciyarta. Yarima ya limshe ido ya buɗe kafin ya ce zo ki bani abinci. Juwairiya a sanyaye ta duka ta zuba masa abinci a cikin filet sannan ta aje masa a gabansa tana ƙoƙarin miƙewa ya ce a'a, a baki zaki bani dan na gaji da yawa. To anan za mu dakata, sai kuma idan Allah kai mu shiri na gaba za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. To za mu karkare shirin rikicin duniya ne na wannan rana da saƙonninku masu saurare da kuka aiko dangane da labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin rikicin duniyar da ya gabata. Hauwa Awwal Muhammad, gare ki.
To saƙon farko cewa yake ina taya al'ummar Annabi murnar shiga sabuwar shekara, alkhairan da ke cikinta Allah ya haɗa mu da su. Ma'aikatan Amasko Allah ya saka muku da alkhairi. Zan yi amfani da wannan dama in gaida mahaifiyata, ina gaida Anta Hajara 'yar mutan Ajumawa, sako daga Sadiq Darmanawa. Sakon na Yusuf Dabo na Nura Jemage Zabainawar Inusa Minjibir Da Hassan na Usaini yayan Gamba 'yan awaki, fatan alkhairi suke ga Ammasco Radio. Shi ko wannan sako cewa yake, kalaman shugaban ƙasa na samun sauyi mai kyau a cikin sabuwar shekarar 2025, Allah ya sa mu gani. Sako daga Abubakar Abdullahi Ulliwan Gayawa. Shi ko wannan sako cewa yake, salam Rikicin Duniya, fatan alkhairi, labaran ku sun ja hankali na, daga Abdulrahman Basiru Gezawa Ƙofar Arewa. Sai saƙon Abba Jasi Indabo, garkuwan Ammasco Radio na garin Indabo, ke cewa asalan muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Shi kuma wannan sako cewa yake, salam Rikicin Duniya, fatan alkhairi a gare ku, a ce ina gaida Bilkisu Abdullahi Masu da Rabi'a Abdulrahman, daga Yusuf Dan Tsako na Nura Jemage Zabainawar Inusa Minjibir. Sai kuma saƙon Nasir Muhammad Taimako Kurna Makera ke cewa Rikicin Duniya muna karuwa sosai, musamman kundin hikaya, Allah ya kara basira, amin. Shi kuma wannan sako cewa yake, salam Rikicin Duniya, muna yi muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, ina gaishe da ma'aikatan Ammasco Radio, daga Rabi'atu Ma'azu Gayawa. Shi ko wannan sako na cewa, salam Amasko, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah ya ƙara muku basira da nasibi, sako daga Saddiqu Darmanawa. Sakon na Ummita Awal Sharifai cewa take, Allah ya shirya matasa manyan gobe, amin. Shi ko wannan sako cewa yake, hakika yau cikin wannan shiri na Rikicin Duniya rahotanni uku suka ja hankali na: batun tashin kasuwar Kwanar Gafan da kuma yunkurin hukumar Hisba ta jihar Kano na samar da daidaito a wajen taron shaƙatawa wato event center. Uwa uba kuma shine nasarar da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu cikin shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita. Tabbas nasarar Hisba da 'yan sanda nasarar al'ummar Kano ce. Zaman lafiyar Kano shine yake nuna har yanzu Arewa tana lafiya. Duk ran da aka ƙarasa Kano magana ta ƙare. Allah ya ƙara bawa jami'ai nasara, ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, daga Hassan S Umar Kantama. Shi kuma wannan sako cewa yake, salam, Allah ya ji kan abokin ango. Shi ko wannan sako cewa yake, muna yaba mai rahoton Dabino, daga Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Sai saƙon Khadija A Abasawa ke cewa, salam Rikicin Duniya, Allah ya ɗaukaka Ammasco Radio, gaskiya muna jin daɗin yadda kuke gabatar da shirin Rikicin Duniya, Allah ya ƙara muku basira kaf ma'aikatan Amasko. Sakon na Ummita Awal Sharifai cewa take, aiko mu ma muna son Dabino, fatan alkhairi. Iyakacin sakonnin da zamu iya ɗauka kenan, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku akan wannan namba 09099030710. Muna dakon sakonnin ra'ayoyinku. Hawwa'u Awal Muhammad, Rikicin Duniya.
To da sakonnin naku ne shirin Rikicin Duniya na wannan rana ya kammalu, sai dai a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Ammasco Rediyo da kuma waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, sai kuma ɗan uwa abokin aiki Bashir Idris Ungwaggo. Mustapha bin Adam dai har kullum shine jagoran shirin. Ni Hajara Adam Ladan yar mutan Ajuma nake cewa mu ci.